Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wani sabon farmaki na rokoki masu linzami da ƙasar ta Iran ta sake zazzagawa ƙasar ta Isra'ila, wanda dai a halin da ake ciki dai a yau Lahadi, yayin da Yahudawan suke yunkurin zuwa coci, sai su ƙara tashi da wasu ruwan babamai daga can ƙasar ta Iran ɗin. Haka kuma zalika dai za ƙara jin irin yadda ƙasar ta Iran ɗin ta samu nasarar kakkaɓo wasu jiragen yaƙi marasa matuƙa guda 44, kamar yadda sojojin ƙasar ta Iran ɗin suka bayyana. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Iran ɗin ta bayyana akan cewa ita fa yanzu ne ma ta fara yaƙi, don haka ba za ta taɓa gudu ba, kuma kazalika babu ja da baya, sai ta tabbatar da cewa ta shafe tarihin Isra'ila gaba ɗaya doron ƙasa. Sai dai kuma can gefe guda za ku ƙara jin irin yadda Donald Trump tun a jiya kenan yake ci gaba da wasu maganganu, har ya ƙara yin gargaɗin shugaban ƙasar Iran da kuma shugaban juyin juya hali, wato Ayatollah Khamenei, akan cewa idan suka yi kuskuren kai wa Amurka hari, to Amurka za ta yi amfani da duk wata rundunar sojinta akan Iran. To sai kuma yau wayewan garin yau a ƙara jin yadda Donald Trump ɗin ya sake fitowa ya yi magana akan cewa don Allah Isra'ila da kuma Iran su yi haƙuri, su zo a zauna a teburin sulhu. Masu sauraro, daidai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su kai tsaye, da kuma irin barin wuta na ruwan rokoki da makamai masu linzami da ƙasar ta Iran ke ci gaba da zazzagawa ƙasar ta Isra'ila. Haka kuma zalika dai zai ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Isra'ila a karan farko da kansa sai da ya fito da bakinsa ya yi magana da kuma tar da Allah wadai akan cewa tabbas Iran ta jefa su a cikin matsala da kuma zaman makoki. Za ku ƙara jin kuma yadda Firayim Ministar ƙasar, wato Benjamin Netanyahu, ya bayyana kan cewa ba za su taɓa ƙyalewa ba, dole sai Iran ta ɗanɗana kuɗarta. Amma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Iran ta sake kai wani sabon hari ƙasar Isra'il a yau 15 ga wata kenan, kuma harin da ta kai wannan karan ya fi na farko ma ta kai munin tsiya. Wannan hari da aka yi na safiyar yau ba wai iya birni ɗaya ba ne, birane har guda biyu ne na ƙasar Isra'ila aka ɓata su. Birane guda biyu na ko su ne Bat Yam da kuma Rehoboth. Wannan harin akalla ya lalata gidaje guda 61, manyan gine-gine. Sama da mutane 200 kuma zuwa 300 ake tunanin sun jikata, banda kuma wanda suka mutu. A wani jita-jitan ma ana cewa ba wai ƙasar Iran bai ta kai wannan harin kai tsaye, an ce kamar haddasa hannun ƙasar Yemen. Sai kuma ana wasu hotuna ne wanda suke yawo inda shugaban ƙasar Isra'ila, wato Netanyahu, ya jina ta duba inda wannan makamai mai linzamin ya musu barna a babban birnin Bat Yam. Har ila yanzu dai ba a ji ya fito ya ce komai ba akan wannan harin da aka kai musu, amma dai a shekaran jiya da suka kai hari ƙasar Iran ya ce babu gudu babu ja da baya, ya ce da ko menene zai faru sai dai ya faru. Wannan hari na biyun da Iran ta kai ma Isra'ila ya nuna cewa fa kai tsaye da kowace ƙasa idan ta shirya.
Iran ta shirya yaƙi ne
Idan kuma ta ba, jiya shugaban ƙasar Amerika ya fito ya ce idan Isra'ila ta kuskura ta kai ma Amerika hari fa, su ma fa su ɗauki mataki akan ta, wani matakin ma da ba su taɓa tsammanin za su ɗauki irin shi ba. A yanzu dai Iran dai ba ta ji tsoron kowa, kuma ta shirya yaƙi da kowa, kuma duk wanda ya shiga gabanta ya nuna fa ta shirya yaƙar shi.
Haka kuma zalika dai rundunar tsaron iyakar Iran ta bayyana cewa ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa na Isra'ila guda 44 a cikin ƙasar awanni 48, kamar yadda kamfanin dallancin labarai na Tasnim Agency ya ruwaito. Ƙasar Iran ta samu nasarar bugo wannan katoton jirgin Isra'ila yayin da suke ƙoƙarin kai hari zuwa ƙasar ta Iran, tare kuma da wasu sun kakkaɓo jirgin da a tarihi Iran ce ta fara kakkaɓo wannan jirgin, wato F-35 na ƙasar ta Isra'ila, yayin da aka kakkaɓo jiragen har guda biyu, inda aka samu nasarar kama matukan jirgin, wanda ɗaya daga cikin su ma mace ce. A yanzu haka suna nan a hannun hukumar ƙasar ta Iran, ana ci gaba da musu bincike da ya dace da kuma ci gaba da bayar da bayanan sirri. Domin dai halin da ake ciki, ƙasar ta Iran ɗin ta bayyana kan cewa ita fa babu gudu babu ja da baya, tana nan akan bakanta, dole sai ƙasar ta Isra'ila ta ɗanɗana kuɗarta, kuma dole sai Isra'ila ta tabbatar da cewa ta taro abin da ya fi ƙarfinta. Domin halin da ake ciki dai yanzu, halin da ake ciki dai sama da mutum 300 ne dai suka jikata, inda kuma har yanzu dai ba tantance adadin mutanen da harin na Iran ɗin ya kashe ba, sai dai kawai jita-jita da ake ci gaba da yaɗawa, musamman ma kafafen yaɗa labarai irin su BBC, yadda mutane suke zargin cewa kamar kafan BBC ba sa son su fito su zo su bayyana bayanan sahihancin bayanan da ya dace. A halin da ake ciki dai shugaban ƙasar na Isra'ila, sakamakon irin barin wuta da kuma ruwan rokoki da ya ƙasar ta Iran tana ci gaba da zazzaga musu. Ya dai bayyana akan cewa tabbas ƙasar ta Iran ta jefa ƙasar tasa a cikin mawuyacin hali, inda shugaban ƙasar ya bayyana kan cewa safiya ce mai wahala da kuma baƙin ciki, inji shugaban Isra'ila, kamar yadda ya wallafa shafinsa na S. Ya ce wannan safiya ce mai baƙin ciki da kuma wahala, kamar yadda shugaban Isra'ila Isaac Herzog ya wallafa a shafinsa na S, inda ya ce a daidai lokacin da ƙasar tamu ta waye gari da harare da Iran ta kai tsakiyar ƙasar da kuma yankuna da ke arewaci, hararen Iran masu muni sun kashe tare da jikkata mana Yahudawa da Larabawa, 'yan Isra'ila da kuma bakin haure, ciki har da yara da tsofaffi, mata da maza. Kamar yadda dai shugaban ƙasar na Isra'ila ya zargi Iran na kan cewa tabbas ta take musu 'yancin 'yan adam domin ta kashe musu Yahudawa da Larabawa, cikin ma har da bakin haure, inda shugaban ƙasar na Isra'ila ya ƙara da cewa ina makoki da kuma ya ce ina makoki da kuma jajanta wa iyalan da suka rasa 'yan uwa, ina addu'ar samun lafiya ga waɗanda suka jikata da kuma gano mutanen da suka ɓata. Za mu yi makoki tare, za mu yi nasara tare, don haka za mu ci gaba da haɗa kai tare domin mu tunkare irin harhare da ƙasar ta Iran take ci gaba da kawo mana. Sai dai kuma ana zargin fa kan cewa tabbas fa har-haren da ƙasar ta Iran ke ci gaba da zazzagawa kamar akwai hannun 'yan Houthi, wato Houthi sun ce sun haɗa kai da Iran wajen kai wa Isra'ila hari. 'Yan tawayen Houthi da ke Yemen sun ce sun kaddamar da harare kan yankunan Isra'ila. Houthi waɗanda ke samun goyon bayan Iran sun yi ta kai hari Isra'ila ne tun bayan fara yaƙin Gaza a watan Oktoba na shekara ta 2023. A ɗaya gefe ita ma Isra'ila ta faro yankunan Yemen da ke ƙarƙashin ikon Houthi. Mun tsara harin da muka kai Isra'ila cikin sa'o'i 24 da suka wuce ne tare da Iran, kamar yadda wani mai magana da yawun 'yan Houthi ya faɗa wani jawabi a gidan talabijin a yau Ladi, inda ya bayyana kan cewa tabbas suna hana akan bakansu, babu gudu babu ja da baya, kuma kazalika sun gagarumin matuƙar farin ciki da wannan ƙoƙari da ƙasar ta Iran ta fito ta fara nuna ƙarfinta a duniya. Sai dai kuma can ƙasar Saudiya ta ɗauki nauyin kula da alhazan Iran har sai sun samu damar komawa gida. Ma'aikatar aikin hajji da umara ta Saudiya ta fara shirye-shiryen ganin an baiwa alhazan Iran da ke Makka da Madina dukkan kulawa da ta kamata. Wannan ya biyo bayan umarnin da gwamnatin ƙasar ta Saudiya ta bayar na ganin an kula da alhazan ƙasar har sai sun samu damar komawa gida. Ma'aikatar ta ce jami'anta na aikin duba irin kulawa da ake baiwa mahajjatan Iran, saboda mahajjatan Iran mutum 76,000, don tabbatar da cewa babu abin da ya same su yayin da suke Saudiya. Haka kuma ma'aikatar tare da haɗin gwiwar takwaranta ta Iran sun tsara yadda za a shirya mayar da alhazan gida idan abubuwa suka lafa. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai fa su ma can gefen ƙasar ta Isra'ila da kuma Amurka. Amurka ta gargaɗi Yahudawa da kuma wasu mutane akan cewa kowa ya tsaya ya yi nesa da ƙasar ta Isra'ila, masu yunƙurin shiga cikin ƙasar, don haka su ɗan dakata saboda gudun abin da zai ce ya dawo. Sakamakon har yanzu dai Putin ya gaza shawo kan shugaban ƙasar na Isra'ila da kuma wato Ayatollah Khamenei akan cewa su zo a dauna a teburin sulhu. Sai dai kuma kwatsam a yau da safiyar yau Lahadi ne Firaministan ƙasar wato Benjamin Netanyahu, wanda shine dama ya jima yana ingiza wutar rigima tun yaƙin Palestine da Gaza, irin yadda Isra'ila ke ci gaba da zazzaga wuta, shine dai ya ƙi amince a yi sulhu. Da safiyan yau ne dai ya zagaya guraren da Iran ɗin ta kai farmaki, inda aka je Benjamin Netanyahu ɗin maimakon ya saduda ya ƙara furta kan cewa tabbas Iran za ta ɗanɗana kudarta, saboda ya ga irin girman barna da ƙasar ta Iran ta zazzaga musu a biranen ƙasar tasu. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Iran za ta ɗanɗana kudarta kan kashe fararen hula a Isra'ila. Da yake jawabi a wani wuri da harin makami mai linzami ya afkawa a birnin Bat Yam, Benjamin Netanyahu ya kira lamarin da cewa da gangan Iran ta kashe fararen hula, mata da kuma yara, kuma Iran na barazana ga ɗorewar Isra'ila. Kamar yadda Benjamin Netanyahu ya ce, ya ƙara da cewa yana jajantawa waɗanda aka kashe, ya ce kuma muna miƙa ta'aziyya ga iyalansu, yayin da ya buƙaci mutane da su bi matakan kariya daga wajen jami'ai, kamar yadda dai Firaministan ƙasar wato Benjamin Netanyahu ya faɗa. Sai dai kuma a daidai wayewan garin yau Lahadi ne dai kuma can aka ƙara jiyo shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump, sakamakon fa ya ga yayi gargaɗi, yayi gargaɗi, yayi kalamai da kakkausar murya, amma kuma ya ga shugaban juyin juya hali na ƙasar ta Iran wato Ayatollah Khamenei ya nuna yayi kundin uwar shegu. Bayan an yi Amurka ta yi gargaɗi, sai kuma ƙasar ta Isra'ila ta ƙara wayewan gari da ƙara kai wasu harin rokoki, inda dai aka ji shugaban ƙasar na Amurka wato Trump ya fito ya bayyana kan cewa Isra'ila da Iran za su iya cimma yarjejeniya.
Trump ya ce ya kamata Iran da Isra'ila su cimma yarjejeniya, kuma za a iya hakan, a cewar shugaban Amurka Donald Trump, inda ya ƙara da cewa shi zai iya tabbatar da an cimma yarjejeniya an tsakaita wuta tsakanin Iran da Isra'ila. A wani sako da ya wallafa a kafofin sada zumunta, Trump ya yi nuni kan rikice-rikice da aka samu baya-bayan nan a faɗin duniya, wanda ya ce ya taimaka wajen yayyafa musu ruwa, kamar da Trump ɗin ya bayyana akan cewa an samu rikice-rikice, amma ya ba da gudumawansa domin an yayyafa wa rigimar wuta, don haka ba zai kisa a gwiwa ba, zai shiga tsakanin Isra'ila da Iran domin ya ga an shawo kan wannan matsalar. Amurka dai na taimakawa a tattaunawar tsagaita wuta tsakanin Ukraine da Rasha da kuma Isra'ila da Hamas, sai dai duka ɓangarorin na ci gaba ne da gwabza faɗa har yanzu. Trump ya ce za mu iya samar da zaman lafiya nan ba da jimawa ba tsakanin Isra'ila da Iran, kamar yadda Trump ɗin ya bayyana. Ya ce ana yin zama da kuma tattaunawa, ana yin hakan sosai, kuma ba a taɓa jinjina min kan haka ba, amma ba komai, mutane suna sane da hakan, kamar yadda Trump ɗin ya bayyana akan cewa yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin an yi sulhu, amma ba a jinjina masa, sannan kuma ba a yaba masa, haka zalika kuma ba a nuna masa cewa yana ƙoƙari, amma shi ya san cewa tabbas yana yi ne don Allah kuma yana yi ne don mutane, tunda mutane sun san cewa tabbas yana ƙoƙari, don haka zai ci gaba da iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin an tsagaita wuta da kuma kawo kwanciyar hankali a duniya mai ɗorewa. Sai dai kuma daidai wannan gaban ne fa mutane da dama suka fara yi wa Trump martani, ko kuma mu ce Amurka ma baki ɗaya, akan cewa ai kawai sun fuskanta cewa tabbas Iran za ta iya ja musu babban masifa ne, shi yasa da suke so su ga an tsagaita wuta an yi sulhu, kada a sake abin yayi nisa, sakamakon sun san cewa tabbas Iran fa ba kan wallasa ba ne, domin akwai makamai na sirri wanda Iran ta tanada, wanda kuma Iran din ta bayyana kan cewa duk tana shirin fara amfani da wayannan makamai. Shi yasa dai Amurka take son ta ga an yi sulhu, saboda Amurka ta san wace ce Iran, saboda tana gudun kada a fara wannan yaƙin, domin ba a san wasu ƙasashe ba da su taimaka wa Iran, domin a da ake cikin an fara jin kishin kishin akan cewa wani babban jirgi makile da kayan aiki ya sauka ƙasar ta Iran, kuma tarin makamai ne a ciki, ba abin da ake tunani ba ne na kayan tallafi, a tarin muggan makamai ne a ciki, kamar yadda Amurkan suke zargi. Domin dai halin da ake ciki yanzu fa hankalin Faransa da Birtaniya da Yahudawa da kuma su karan kansu ƙasar ta Isra'ila hankalinsa ya gagarumin tashi. Kawai Benjamin Netanyahu ya fito ne bainan jama'a da kafafen sada zumunta yana maganganu ne saboda kada a ce ya tsorata ko kuma kada a ce Iran ta fi ƙarfin Isra'ila. Shi yasa da har yanzu yake nuna kamar bai saduda ba, amma shi kaɗai ya san me yake damunsa a.